Wannan saƙon na yau a gurguje namu ne na matasa, ko in ce namu ne na maza daga birni har ƙauye. Akwai labarin da muka ga yana ta ɗan yawo na matar da aka yi aure ba a daɗe ba, ta shammaci mijin yana bacci sai ta yi masa yankan rago. To abin da ya sa na ɗauko labarin kuma nake so zan yi shine jan hankali ne. Wato kai namiji ka sani, ka san wannan, duk abin da ka gani a wajen mace ka ji kana son ta har ka ji a kanta za ka iya yin komai, ka sadaukar da rayuwarka ma don ita. To da za ka yi haƙuri, kana cikin bincika za ka samu wacce tana da wannan abin kuma tana son ka. Gaskiya a namiji irina ina jin cewa a duk lokacin da na ji kawai ina son mace ɗaya, ko a mutu ko a rai, ina jin daga ranar na rasa mazantaka ta ni namiji ne. Ya kamata mu rinƙa tunani wajen tantance waɗanda za mu so. Daga sanda kake son mace ta tabbatar da cewar ba ta son ka, da gaske take fa. Ita mace a wannan babun ba ta yin ƙarya. In mace ta ce ba na son ka, to da gaske take ba ta son ka. Amma ta ce tana son ka zai iya zama wasa ko da gaske take ko kaza ko kaza, amma muddin mace ta ce maka ba na son ka, to da gaske take, abin da yake nufi da gaske ba ta son ka. Da haka mafi a'ala shine ka duba, ka zaɓa, ka nemo wata wacce kake ganin tana son ka. Wannan abin ya fi faruwa gaskiya a ƙauye, kuma yawanci akwai laifin iyaye. Iyaye sai su ce ai saboda wane ne dan wane ne, saboda kaza ne, ba za a yi karanta ba, ba za a yi kaza ba. Dan Allah dan Annabi, iyayenmu na karkara, duk lokacin da 'yarku ta nuna ba ta son wani wanda ku kuke so ku haɗa ta da shi, daga ran da har ta iya ce muku ba ta son shi ko ta nuna muku alamar ba ta son shi, to ku fahimci ba za ku iya sarrafa tunaninta ba. Kuna nan da 'ya'yan burjik da yawa waɗanda in har kuka ce musu ku ɗauki wane ko ku auri wane, ba su da ja. To irin wannan an kula da su sai a yi musu irin wannan. Amma duk yarinyar da aka kawo mata miji aka ce gashi ta aura, ta ce muku mm, to tana nufin mm. Kuma mu ma mazan, kar ka ce wai dan iyayen mace suna son ka dole kaɗa'an dole sai an yi aure. Iyayen mace da suke son ka su za su zauna da kai. Sadaki da Allah ya hukunta ka bayar, in an bayar iyaye aka ce a bawa su riƙe, ba ita za ta zo ba, iyayensa ne za su mu'amalance ka ba. Ita wannan yadda kake so ita za ta zo ta zauna da kai, ita za ta zo ta jibanci al'amarinka, da ita za ku tsaya ku tsara rayuwa, da ita za ku shirin da duk za ku yi na gobanku da 'ya'yanku da duk abin da kake tunani. Kashi 90 cikin 100 na kwanciyar hankalin duniya ka samu mace da take son ka ta gari. Amma ido sai ya rufe, ka rasa ma. Duk da dai shi ajali in yayi kira, haba malam, idan ajali i kira ka to ko da jan gindi sai ka je wallahi. Amma dai wanda suka mutu Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya kiyaye mu. Amma dai dan Allah dan Annabi maza mu duba, mu nutsu sosai, mu ankara da irin wannan matsaltsalin da suke faruwa a auratayya. Ka je ka ɗauko wacce kake neman ta abokin rayuwa ta zo ta zama sanadin zuwan rayuwarka ƙarshe. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu yadda za mu yi, Allah ya nuna mana hanyar gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya bar mu da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naku Garban ƙauye, shahararre a soyayya. Wonderful.